Manzo Allah, allazina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Waɗannan su ne malamai nagari waɗanda mutum zai tambaya yaya manzon Allah yayi kaza, yaya manzon Allah yayi kaza. Duk wuridi, duk zikiri, duk hailala sai sun tuntuɓa yaya aka yi. Ga kuma hadisai nan cikin Bukhari, ga hadisai nan cikin Muslim, ga hadisai nan cikin Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i da sauran littattafan sunna. In ma waɗannan sun maka girma, akwai littattafai da aka keɓance na zikiri kawai, irin su Kitabul Azkar na Imam Nawawi, irin su Tuhfatul Zakirin na Imam Shaukani, irin su Al-Kalimu Tayyib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Al-Wabil Sayyib min Al-Kalimu Tayyib, da kuma waɗanda waɗansu malaman suka yi a zamanin yau, irin su Hisnul Muslim. Dukkan waɗannan zaka samu tatattun hadisai daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka fito daga bakin da baya ƙarya. Kayi ka raya zuciyarka da shi, to wannan shine zikiri na fi sabilillah. Amma dukkan mutumin da kaga yayi datti yana zikiri, to wannan bai fahimci bai zikiri ba. Ai asali ba yanda za a yi mai zikiri ya bar jikinsa da datti. An ce idan ka ci tafarnuwa ko ka ci albasa kar ka je masallaci, li'annal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Kar mala'iku su cutu a masallacin, me zaka yi? A akwai karatun Qur'ani, a akwai zikiri, a akwai sallah. Aka ce kar ka je, ka zauna kai a gida. To shikenan, kuma kai sai ka zauna cikin datti. Me yasa aka ce tafarnuwar? Ai datti ne. Waɗansu malaman suka ce banda tafarnuwa, duk abin da ke sa warin baki in ka ci shi ma ba za ka zo masallaci ba. Matukar akwai ma'anan tafarnuwa ta tare da shi, shine warin baki. Ma'ana ko da irin miyar kukan nan da ta ji daddawa da yawa, mutum ya haɗe bakinsa da ita, to in dai bai kawar da dattin ba, bai kamata ya je masallaci ba. Dan duk inda ka waiwayo sai ga mutane suna kawar da kai, kaga babu daɗi. To musulmi cikin tsafta yake, amma yau sai ka an ce ga zakiru amma kazami. Mutum yayi datti, wai sai a ce ahlul lahi kenan. Yanzu ku rasa wanda za ku jingina wa Allah sai kazami. Dai idan kun ce ahlul lahi, mutanen Allah, ma'ana kazamai ne mutanen Allah, ba masu tsafta ba. Gashi ko hadisi da wani sahabi ya ce muna son mu ga mun sa riga mai kyau, hula mai kyau, takalmi mai kyau. Manzo Allah ce wannan baya cikin girman kai, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ku sai kuka nuna kazanta kuka ce ita Allah ke so. Kaga ya kamata irin zikirin na sufaye su wallahi su gyara. In dai mutum yana so ya zama zakiru na fi sabilillahi, to ya bi taskar manzon Allah, ya bi sunnar annabi, zai samu kowane irin zikiri ke so. Da haka kar mutum ya zanto cikin masu jafa'i da ba sa zikiri, kada mutum ya zanto cikin waɗanda kuma suke yin zikiri na bid'a, ya bi zikiri na sunna. Yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna tintintini cikin halittan sama da halittan ƙasa. Suna cewa rabbana, ya Ubangiji, ma khalaqata hadha batilan, baka halicci wannan ba dan wargi. Lafazin batil masdar ne ya zo ala sigati ismul fa'il. Batil kaga ai fa'il kenan, kamar yadda al'aqiba ai ana nufin al'uquba, amma kaga sai masdar ya zo ala sigati ismul fa'il. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, Ubangiji baka halicci wannan ba dan wargi, dan rashin manufa. Halittan sama da halittan kasa akwai hikima a ciki, akwai dalilin da yasa aka yi. Subhanaka, tsarki ya tabbatar kuma ka ya Ubangiji. Faqina azaban nar, ka tsamar da mu daga azabar wuta. Hadisi ya tabbata daga Ata ya ce ni da Ubaid bin Umair mun je wajen Ummuna Aisha. Sai Ummuna Aisha ta ce da Ubaid bin Umair, yanzu ne zaka kawo mana ziyara? Tun yaushe ban ganka ba. Ɗaya daga cikin tabi'ai ne, almajiranta masu ɗaukan karatu a wajenta. Sai ce haba baba, abin da ya hana ni zuwa shine kamar yadda manzon Allah ya faɗa, zurgibban tazdad hubban, ka rinka zuwa ziyara kana fashi sai soyayya ta karu, amma idan kullun kullun zaka zo sai a gaji da kai. Ina jin kila shi yasa ƴan mata da a ƙasar Hausa suke cewa wai Allah tsina saurayin kusa da gida, jiya zance, shekaran jiya zance. Ma'ana zurgibban tazdad hubban, idan ka je yau gobe sai ka bari, wata rana kuma ka sake zuwa. Yace shi yasa ke gaban zo kullum ba. Sai Aisha ta ce da'una min ratsanatikum hazihi, ka daina kawo wata jumla kana nufin manzon Allah ne ya faɗa. Wato ita bata yadda cewa hadisin na manzon Allah ba ne ba. Qala ibn Umayr, sai Ibn Umayr ya ce akhbirina bi ajabi shay'in ra'aytihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ummuna Aisha, ba mu labarin mafi zama abin mamaki da kika gani a wurin manzon Allah, wani abu ne fi baki mamaki a rayuwarsa? Sai Aisha ta yi shiru, sannan sai ta ce kana lailatun min al-layali, kana lailatan min al-layali, manzo Allah ya kasance a wani dare ya ce ya Aisha tuzarini ata'abbadu Allah li rabbi. Yace Aisha, wannan daren ki mun sadaka da shi, bauta zan yi wa Ubangiji na. Kaga ai tana da haƙƙi a matsayin ta na matarsa.
Ashe sai ka nemi matarka izini in zaka yi qiyamul laili. Eh, wannan daren ki dai bar mun shi in yi qiyamul laili. Qala, sai ta ce, wallahi inni la uhibbu qurbak, ina son in ganna a kusa da kai manzon Allah, wa uhibbu ma sarrak, kuma ina son duk abin da zai faranta ma rai, tunda ibadar ka za ta faranta ma rai sai in haƙura da san in ganna dab da kai. Qalat, ta ce, fa qama fa tatahhara thumma qama fa salla. Manzo Allah tashi yayi tsarki ya shiga cikin sallah. Ta ce falam yazal yabki hatta balla hijrahu, bai gushe bai yana kuka har sai da ya jika kumatunsa da hawaye. Qalat, tace summa baka falam yazal yabki hatta balla lihiyatahu, bai gushe bai yana kuka har sai da ya jika gemunsa da hawaye. Tace fa baka falam yazal yabki hatta balla al-arda, bai gushe bai yana kuka har sai da hawaye ya rinka diga akan kasa, bayan ya jika fuskarsa ya jika cinyarsa har kuma ya sauka kan kasa. Sallallahu alaihi wasallam. Tace yayin da na ga ya samu kansa a wannan hali yana nan haka, fa ja'a bilalun yu'zinuhu bi salati, sai Bilal ya zo yana cewa manzon Allah lokacin sallan asubahi yayi. Falamma ra'ahu yabki, yayin da ya ga manzon Allah yana kuka, kala sai ce ya rasulullah lima tabki wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, me yasa kake kuka gashi an gafarta ma abin da ya wuce da wanda zai zo. Kala sai ce afala akuna abdan shakuran, bazan zama bawa mai godiya ba. Laqad nazalat alayya laylata ayatun, wata aya ta sauka akai na jiya da daddare. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, azaba ta tabbata ga duk wanda ya bi ta kanta bai tsaya yayi tunani ba game da ayar. Wata aya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Jalayi ƙarƙashin wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, tafakkurin da manzo Allah ke nufi kenan. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Kaga wannan ba ƙaramin razani da firgici ba ne manzon Allah ke bayarwa. Ashe lalle ayoyin Alqur'ani lokacin da ake karantawa a rinka izina da ma'anonin su. Allah ce subhanaka faqina azaban nar. Sarki ya tabbatar kamar ya Ubangiji, haka mummunan suke faɗa, faqina azaban nar, ka tsamar da mu daga azabar wuta. Ta Allah ce
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Suka ce rabbana ya Ubangijinmu innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita, hakika duk wanda ka shigar da shi wuta ka kaskantar da shi, ka tozalta shi. Wa ma lizalimin min ansar, azzalimi ba su da mai taimakon su a gaban Allah ranar tashin kiyama. Azzalimai a nan ana nufin kafirai. Rabbana ya Ubangijinmu innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, mun ji wani mai kira yana yin kira cewa a zo a yi imani, shine yunadi lil iman an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka yi imanin. Rabbana ya Ubangijinmu faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana kurakuranmu, wa tawaffana ma al abrar, sannan kuma ka karɓi rayuwarmu tare da al abrar, bayi waɗanda suke masu da'a, bayi na gari. Sai ce me?
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا.